Ba a Murtaniya na fara sanin mace ba, kar Allah ya sa in tashi a gurin nan. Har fyaɗe sai da aka yi min a gidan Sayyida, a gidan Sharif. Na rantse da Annabi Muhammad an min fyaɗe. Wallahi billahi lazi huwar rahman an min fyaɗe a gidan nan. Muna zaune da Sayyida. Ya Sayyada mace. Kana ji? Wallahi har fyaɗe sai da aka yi min a gidan nan. Daga nan muna tare da ita. Naga kai kusan wata na uku har yanzu babu wata makaranta, babu karatu, babu wani abu. Sai na kirawo Hausawan da suke garin wanda suna jin yare, na ce a yi wa Sayyada magana fa, ina so in fara zuwa makaranta. To a nan fushinta ya fara tashi. Ban taɓa tunanin za ta yi fushi ba sai da na yi mata magana ina so in fara zuwa makaranta, saboda ni shi ya kawo ni. Da na fito daga Najeriya ba a ce mun zan zo in yi bautar wani ba. An ce mun za a kai ka karatu, ba a ce mun fa zan je in yi bauta ba. Da na yi mata magana tun a lokacin ta fara fushi da ni. To da na ga wannan fa ba ta da niyyar na yi karatu, sai ni ma na fara fita, don saboda in ka tashi tun da safe ba inda baka da izinin fita a gida. Zaka wuni a gida, zaka kwana a gida. In kaga ka fita, an aike ka shago ne. In kaga ka kwanta, Sayyada ta kwanta, kuma ba ta kwanciya da wuri, sai ta raba dare, kuma tana tashi da wurwuri da yake tana samun baccin rana. In ta tashi ka tashi. Kuma billahi lazi huwar rahman, in za ta tashe ni daga bacci, ƙofar ɗaki na take zuwa ta buɗe, sai ta ɗauki takalminta ta seta setin ciki na, ta buga min da ƙarfi, ta ce, "Kum gassara amrak." Ka san me ma'anar gassara amrak? Wai Allah ya lalata rayuwarka, Allah ya lalata rayuwarka. Ka ji wai ni da iyayena wai suka ɗauke ni wai in je in nemo albarka. Wanda zai je nemo albarka, wai wanda yake neman albarka a gurinsa kullum da gassar Amurka yake tashi, ya harbayya. Ma'anar ya harbayya, Allah ya ƙona babanka.
Bayya ba ba ba.
Aha, ya harbayya. Wannan hasaniya ne, yaran su ne na hasaniya. To da naga ba zan iya ba, sai na ce kai, ni ma fa bari in nuna musu cikakken ɗan duniya ne, biyayya ba hauka ba. Sai na fara biyewa Hausawan garin muna fita. A nan na fara shan sigari, dan ni lokacin da nake Najeriya wallahi ko warin sigari ban sha, ban so. Wiwi dai, wiwi in za a kwana ana sha, in za a wuna ana sha, bana guduwa. Amma wallahi lokacin da nake Najeriya, wanda ya kunna sigari a kusa da ni ma tashi nake, ban san warinta. Amma da yake ina Murtaniya babu wiwi, na dan kaina ya dan abun nan, tunda na sha so ɗaya sai na ji kamar wiwi, tun daga nan har yanzu kuma na ɗore. To da Sayyada ta gane ina shan sigari, in kaga wata tsana da ta ɗora min, wallahi azimu kofi ma ware min akai, wai Shehu Tijjani ya hana shan sigari. Kwanan da zan ci abinci ware min akai. Ban taɓa kwanan su ba su taɓa kwano na, ban taɓa kofin su ba su taɓa kofi na, kawai akan ina shan sigari. To da yake Allah ba azzalumin bawanta ba ne, a gabana sai gashi ɗanta ɗan autanta ya je sun saci akuya a cikin sahara sun yanka, an kama su suna shan sigari, an yi mai tankwal a cikin garin a gabana. An kama ɗanta yana shan sigari kuma ya yi sata. Ka ji wannan fa. A gabana, ni da aka tsana aka ɗora min karan tsana aka mayar da ni bawa. To yau in gaskiya ne Shehu Tijjani ya hana shan sigari, ta ware wa ɗanta kofin shi na daban, ta ware wa ɗanta kwanansa na daban. Amma ba a yi haka ba, aka ɗauke ni ɗan iska kawai. Allah ya taimake ni, azumi ya zo, sai aka ce wai za mu zo Senegal mu yi azumi. Sai na ce to, na tattara kayana. Kaga tunda muka zo
Idan kuna buƙatar ci gaban wannan labarin, ku danna 2 a comment section. Sannan kuma kar ku manta ku yi sharing saboda sauran mutane su amfana. Kun ji yadda ta yi gwagwarmaya zuwa ƙasar Libya domin neman halal ɗinta. Shin wani darasi kuka ɗauka a cikin wannan labarin da ta Sannan kuma wani fata za ku yi mata?
Me nake yi a cikin gidanta na Ita kuma
Ku rubuta a comment section.
Yar Maryama Inyas, wai in ba ta lambar babata, na ce wallahi ba zan bayar ba. Na ce wallahi ba zan bayar ba. To kaga tunda na zo, tun daga nan muka yi hand over da ita, ita Sayyadar, tun daga nan muka yi hand over da ita.
Kawai ka zama independent ɗan gari.
Kawai na zauna a Kaula. To kuma duk inda za ka ga ba a yadda da juna.
Ka tabbatar akwai zunzurutun cin amana da rashin gaskiya. Kaga yau ina ɗan Shehu Ibrahim, kana ɗan Shehu Ibrahim, in ina da almajiri, in dai almajiri na yana zuwa gurinka, to ba zan yarda da almajirin nan nawa ba, don saboda ina ganin kawai kamar wannan ɗan uwan nan nawa zai iya turo shi ya mun wani abu mara kyau.
Da Allah suna ta rubuta mana sunan wani Mai Nasara Baban Lamin, ya turo request mana, ban gan shi bane, ni ban ga sunan shi ba, ko kuma ya ce ni ne.
Mai Saran Baba, Mai Saran Baba, Mai Saran Baba.
A ban ga sunan ba dini, ka duba da ci gaba da bayani dan uwa, kai kana ka shiga masifa abokina, ci gaba da magana.
Kana ji?
Eh.
Daga nan muka yi hand over da ita, kawai na dawo zaman Kaula gaba ɗaya. To da farko an kai ni gaban Tijjani Sisi, yanzu kuma gashi na je gurin Saida Inde Maryam. Ka gane?
Mm.
Shi da na koma gidan Imamu Tijjani Sisi, haka suke cewa ni ba dan gidan bane. Kaga har a yau, a yanzu ɗin nan, ba zan iya ce ma ga gida ta kameme gidan shehi wanda nake ba a cikin Kaulak. Amma kuma in dai magana wai hidima ce da wani abu da sauransu, akwai inda nake zuwa nake hidima. Ina zuwa gona ta Saidi Aliyu Sise, na shasha aiki a wannan gonar, na shasha yin ayyuka daban-daban daban. Kai, daidai da kabarin Shehu Ibrahim, karafunan nan da kake gani, na rantse da girman Ubangiji da ni aka kafa su. Karafunan nan da aka gewaye Raudar Ibrahim Yas da su, na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji da ni ɗin nan da ka gani, mu muka yi aikin, mu muka fashe, mu muka ɗauko karafunan, mu muka sa karafunan, har aka aikai tayil, aka yi komai da komai. Ƙarshen hidima kenan. Shi yasa ni ba wani ɗan ɗariƙa da zai zo ya kalli ido na ya faɗa min wata magana banza, kar ta san kar ne, ba abin da ban sani ba. Da mu aka yi wannan aikin. Ana nan, ana nan, muna cikin rayuwa, tsananin rayuwa. Wallahi azimu, wallahi azimu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin ka samu ka ci abinci, in ka ci da magana karin safe ma babu shi. Dan duk wani almajiri da yake Medina bai shi kansa ya sani magana karin safe babu. In ka tashi kawai zaka wuce da rayuwa ne. Da rana kuma dama nan gidan Tijjani Sisa wata mafa ce ake yi, wallahi sai ka gyara ta. Na rantse da girman Ubangiji, wani abu ne wallahi sai an nemo, sai kaga almajirai wasu suna nemo yaji da mai suna karawa don saboda su samu daɗin test a bakin su. Da daddare kuma cara ne. Kai, in dai baka da kuɗi, baka da sana'a, yan uwanka ba sa turo ma komai, na rantse da girman Ubangiji wahala ce a cikin Kaula. Suna ƙasa suna ji na, sun san abin da nake faɗa. To ana haka Allah ya haɗa ni da shi wannan jikan Shehu Ibrahim ɗin da nake ce ma bayan Mukutar Inyas. A gidansa, gidan da yake akwai akwai wani kango.
Minti ɗaya da Allah, Minti ɗaya. Minti ɗaya, shi wannan Mai Nasaran, ka rubuta sunan yayi magana a comment section, idan na gansa zan shiga account ɗinsa in ɗauko sa direct, ba sai ya tura request ba. Mai Nasaran da ake faɗi a rubuta, ya yi salam da kansa ya ce ni ne Mai Nasara.
Yawwa, shi ne ya kamata tun da ba mu gane shi ba.
To zan gane sai a ɗauko shi da.
Maisara sunansa, Maisaran Baba. Maisaran Baba ne.
Ai, ya mana
To ci gaba da magana, za mu gan shi.
Kana ji? To shi wannan jikan Shehu Ibrahim ɗin wanda nake ma magana, inda matsalar ta faro kenan. Yana da gida, a gefen gidansa akwai kango. Kangon akwai wani bawan Allah ana ce mai Bugu Bai, anan yake kwana. Mu kuma muna zuwa wannan kangon, anan muke dan zuwa muke dan rage ta. To wata rana na zauna a wannan kangon ina dan cakewa.
A shi nan yayi magana, yayi magana ya ce ni ne, zaka gan shi. Ci gaba da bayaninka.
Kana ji? Wata rana ina wannan kangon nan ina dan cakewa, kawai sai ya leko ta sama. Yana gani na kawai sai ya fara zagi na.
A'a.
Sai na mai da amsa, sai ya fahimci wannan Bahaushe ne. Sai ya ga bawa a lokacin. Lokacin, example, ranar azumi, ranar da za a ɗauki azumi, ana igobe za a ɗauki azumi. Ya kore ni a gurin, na fito zan tafi, sai ya kirawo ni. Sai ya ce min, "Ka iya ataya?" Da ya gani Bahaushe ne, don saboda ya san shi jikan Shehu Ibrahim ne, kowa ya san shi. Kuma in dai ya ga Bahaushe kowane iri ne, in ya ga dama kowane irin aiki zai iya sa shi. Sai ya ce min, "Ka iya ataya?" Sai na ce, "Eh, na iya ataya." Sai ya ce, "To an jima da magariba ina so ka zo ka yi min ataya." Sai na ce, "To shikenan, ba wani abu."
Eh, ataya.
Irin shayi, shayi.
Okay.
Ka gane? Magariba ta yi, na je na yi mai ataya. Da na yi ataya na gama, ya ɗauki lokacin demil jaka 2 sefa, 2000 sefa ya ɗauka ya bani a lokacin. Ya ce ka dawo gobe da safe. Na ce to ba wani abu. Washe gari da safe na ƙara dawowa, aka sa ni ɗiban ruwa da waye da waye da waye da waye da sauransu. Ya ɗauki riga da wando da takalmi ya bani. Sai ya ce min yanzu na ɗauke ka, ka zama almajiri na, ka dinga zuwa kana min aiki, ka samu albarkacin Shehu Ibrahim. Sai na ce to ba wani abu, don saboda a lokacin Aminu J Town ina karɓan bulala.
Kana karɓan kiɗa.
Sai wallahi azimu ina kaɗuwa. Sai na yi tunanin wannan ai taimako ne ya zo min, tun daga shi jikan Shehu Ibrahim ne, ina samun ci da kyar, sha da kyar. Yanzu ai alhamdulillah na samu hanya, ashe ba hanya ba ce, hanyar banza ce. Muna nan, muna nan, muna nan, muna nan da shi. Sai na yi mai magana, sai na ce ina so tunda kai kaga duk shekara akwai mota a hannunka kana shiga Murtaniya. Na ce ina so dan Allah dan Annabi ya taimake ni ya kai ni Murtaniya, in je in samu in yi karatu a can, tunda na riga na saba a Kaulak. Inda ka saba ka ce za ka yi wani abu mai mahimmanci, bai zama lallai ka yi shi yadda kake so ba. Sai na ga to ya taimaka mun, ya taimaka mun, tun daga dai Murtaniyan nan kusa, tunda
Ya haƙuri.
lokacin da na yi zuwan farko na ga yadda na gani akwai wanda suna karatu, ni ne dai kaɗai na zama bawa. Sai na yi tunanin in na koma da sunan karatu zan samu in yi karatun. Ka gane? Daga nan ya dinga jana, ya dinga jana, kai wallahi lokacin sai da na ɗauki yayana wanda muke tare da shi a lokacin kafin ya dawo Najeriya, muka je da shi har gaban bayan Mukutar Inyas, muka yi mai bayani.
Amma kuma na
Ka gane? Ya ce to ba wani
Allah ku yi a yi mute dina oga, ka yi mute ɗin shi.
Kana ji?
Eh.
To ya dinga gobe, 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 ka bari in shekara ta zo, sai ya ce ka bari sai Maulidi ya dawo. In Maulidi ya zo, ka bari sai Maulidi ya zo. Sai na fahimci wannan so yake ya riƙe ni. Me yasa? Dan Allah dan Annabi kai muting ɗin gidanka da Allah.
Daddy Yuni, kai muting ɗin wanda muka ɗauko yanzu. Am?
Network na ne bai da
Kuma ka
Naka da Daddy Yuni, kai ma Daddy Yuni, kai ma kai muting ɗin naka.
Sauke shi yawa, sauke shi a sake ɗauko shi.
Ka koma ƙasa ka saka data, ka ƙara wa wayar ka data, sai ka hauro. Idan kana ɗaki ne mai daɓe, wato bene ko ginin da aka mata ɗakin, ka fita wajen gida domin ka samu network.
Faɗa ma gaskiya.
Gidan da yake da ɗakin network bai da kyau gaskiya sosai.
Da wifi suke amfani.
Muna jin ka.
Da wifi suke amfani, kuɗin connection ya wuya a Kaulak.
Ok, da wifi suke amfani ko eh.
Kana ji?
Kai ka ma san shi kenan.
Eh.
Amfani. Kai, sosai ma, sosai. Farin sani.
A to wannan sabga wannan sabga za ta yi kyau.
Wannan da kake Wannan mesaran da kake gani, in na faɗa ma wata hasada da ya taɓa min gardagar, wallahi sai kai mamaki. Akwai lokacin da na je na sha wanka, ka san ni ba ƙarya, in dai na samu ina ci ina sha. Akwai lokacin da na sha, akwai lokacin yawa kana
Duk zaka zo ka ba mu labarin wannan, ci gaba da abubuwa.
Na wajen.
Sai wannan mulki yawa. Haka bawan Allah nan ya riƙe ni har kusan shekara 7, ina ga ina tare da shi ina mai bauta. Wallahi billahi lazi wa ramani, ba irin wulakancin da bai mun ba. Wulakanci, a wulaƙanta ka gardagar, na rantse da Allah, amma duk na ji na share na ɗauke. To sai daga ƙarshe da na tabbatar da wannan abin da nake nema fa ba zan samu a gurinsa ba. Kawai na ce bari in rabu da shi. Sai na yi tunanin fara zuwa Dakar, capital ɗin Senegal kenan, ina neman kuɗi. In na samu abin da na samu, in dawo Najeriya. Ka gane? To ana haka, ana haka, na tafi Dakar, ashe wai su ba sa so wai almajiri ya zo gurinsu ya tafi wani guri ko haka da sauransu. To sai naga kuma ni waye gata na, in ban yi wa kaina gata ba waye zai mun gata?
Na zo Dakar, na yi aiki, na ɗan samu abin da na samu, na ɗan yi ɗinkuna na da sauransu, sai na je Kaolack Maulidi. Da na je Kaolack Maulidi, sai ya ganni, sai ya ce min, "Ina da buƙatar ka, ina so akwai abin da za mu tattauna da kai." Ya nuna min fuskar tausayi kamar wanda zai taimake ni. Ka gane? Na yadda. Na je muka zauna muka yi magana da shi, sai ya ce min to zai haɗa ni da wani ana ce mai Lamin Tal. Lamin Tal ɗin nan zan dinga yi mai aiki, duk wata zai biya ni 100,000 sefa, kuma kullum za a bani kuɗin kashewa. Ka ji wannan maganar. Za ka je ka yi aiki, duk wata za a baka 100,000 sefa, kuma kullum za a baka kuɗin kashewa. Lokacin da na je gidan bawan Allah nan, a kullum ina ga yana iya bani jaka 10, 10,000 sefa, 10,000 sefa. A kullum farko farkon zuwa na gidan, kullum in na yi aiki da safe, in na tashi zan fita da yamma, in na mai magana za a ɗauki jaka 10 a bani ko kuma jaka 5 a bani, in je in sha wiwi na in dawo. In kwanta. Ana haka, ana haka, wata ɗaya, wata biyu, sai aka daina bani kuɗin da aka ce za a dinga bani kullum. Aka daina bani wannan kuɗin. Duk na ji na ɗauke, na ce ba dai ina da albashin jaka 100 ba, na ji na ɗauke. Muna tare da shi aka yi wata ɗaya. Sai ya kirawo ni wani lokaci zai biya ni kuɗin watan farko. Sai na ga wannan kuɗin fa ni na saba cin kuɗi. In ya bani jaka 100, 100,000 ba komai ba ce wallahi, in ya bani ita yau, gobe jibi za ta ƙare. Sai na ce mai, to tunda kai ka ce za ka taimake ni, ina so dan Allah dan Annabi ka tara mun kuɗi na. In sun taru sun yi yawa, in shigar da su wani business. Dan lokacin da na je gidansa sai da na faɗa mai, na ce ka bi cikin gari, dan saboda haka yake cewa fa duk wanda ya taɓa ni shi ya taɓa shi, wanda aka kai ni gurinsa wani ɗan siyasa ne. Irin ka fito ka nuna ka damu da damuwan mutum, kawai kawai kana son mutum, mutum ya yi ma abin da aka nuna min kenan. Kana ji?
Muna ji.
Ana na ce to ya ajiye min. Kaga wanda ya nuna ma haka zaka yadda da shi, duk yadda ka zaka ɗauka ka bashi. Dan lokacin sai da muka yi waya da mamata ma fa, na ce mata na samu aiki, amma albashin farko naki ne insha Allahu rabbi. Ko ita in ka kira wata wallahi za ta faɗa ma haka. A lokacin ina biyayya. Ka san abin da ya sa muka samu Ka san abin da muka samu
Ai a lokacin A lokacin ai har 'yan canji yana ɗan kawo mata. Amma da Allah ku ɗan yi haƙuri, na ɗan tsundumo baki na ba tare da neman umarni ba. Idan ya gama bayanansa muna da magana kuma insha Allahu daga gidansu ma akwai wanda za mu haɗa, insha Allahu zai ƙara bayani kan bayanan nasa. Kuma sannan wannan mai zawuyan na ƙasa shi ma zawuyar su ɗaya a nan Maiduguri insha Allah, duka dai muna sane da komai insha Allah. Mu ci gaba.
Ka san ta inda muka samu matsala?
A'a, i bayani abokina.
Yau kai ne a ce kullum ba za ka ji mahaifiyarka ta faɗa ma alkhairi ba. Duk abin da ka zo da shi kawai za ta nuna ma.
A'a, kar mu sauka akan maudu'i, kana daidai gabar ka sanar da ita ka samu aiki kuma sanadin farko nata ne. Nan za ka ci gaba sannan a zo kan nata. Eh.
Yawwa, na ce mata salaran farko nata ne. To kuma sai daga baya na yi tunani, na ce to wannan salaran ma an bata yanzu, bari kawai in haɗa abin da na haɗa, sai in tura wani abu mai kauri gida, in ya so sai a dinga siyo min wani abu ana turo min, ni kuma ina siyarwa. In hula ce a kawo min, in kaya ne a siyo min, in ma wani abu ne a siyo min a kawo min, ni kuma ina siyarwa, ina juya kuɗin a hankali a hankali a hankali. Tunanin da ya zo min kenan. Shi yasa lokacin da ya bani watan farkon nan nace ya ajiye min, in sun taru sun yi yawa, ni kuma sai in saka su a wata hanyar da na san zaman da na yi a gurinsa zan iya tabbatarwa na zauna a gurinsa kuma na ƙaru. Abin da ya sa ne haka kenan. To ashe mutumin nan ɗan iska ne. Ban sani ba. An yi haka mun zauna da shi kusan wata 5, sai wata rana ya kirawo ni cikin falo. Da ya kirawo ni cikin falo.
Idan kuna buƙatar ci gaban bidiyon nan, ku danna 2 a comment section, sannan kar ku manta ku yi sharing saboda sauran mutane su amfana. Kuma wani darasi kuka.